علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da bayani kashi na biyu akan aya ta 148 da kuma 149 na Suratun Nisa'i insha Allahu ta'ala. Waɗannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu hakkokin mutumin da aka gaya masa bakar magana. Wanda aka gaya masa bakar magana yana da hakkoki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ta'ala yaqulu la yuhibbu Allahu al-jahra
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما.
Ka duba tafsirin al'allama Abdurrahman Sa'adi, Taisirul Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, mujallar na farko, shafin 317, fassaran ayoyin da muke kai na Suratul Nisa'i, inda Allah madaukake yake cewa illa man zulima. Wannan malami daga cikin malaman da suka rubuta tafsiri, babu malamin da ya yi magana mafi gamsarwa kamar shi. Yana cewa fa innahu yajuzu lahu an yad'u ala man zalama. Halal ne idan wani ya gaya maka bakar magana ko ya cuce ka, kai addu'a a kan shi. Duk wanda ya zalunce ka, kana da damar yin addu'a a kan shi. Na biyu, wa yashtaki minhu, halal ne kai karansa, ka ce wane ya zalunce ni. Wa yajharu bi su'i liman jahara lahu bihi, halal ne wanda ya zage ka karama wannan zagi. Wanda ya zage ka karama wannan zagi, halal ne. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan, Suratul Nisa'i, Suratul Shura. Amma a nan rama zagi min gairi an yakziba alaihi. Na ɗaya, kar a samu kayi masa ƙarya. Wala yazidu ala mazlamatihi, kada ka wuce zaluncin da ya maka. Wala ya ta'adda bi shatmihi gaira zalimihi, kada zagin naka ya ƙetara shi ya fada ga wani. Akwai matakai kamar guda biyar. Na ɗaya, kada zagin Ya wuce nashi. Misali, ya ce maka banza, sai ka ce banza dolo. Kaga guda biyu ne ko? Shi guda ɗaya faɗa, sai ka faɗi biyu, to ka wuce nashi. Shi ne abin da yake faɗa, wala yazidu ala mazlamatihi, kada ka wuce. Sannan kalmar zagi tana da faɗin ma'ana, kada a samu as-sukhriya. Abinda ake ce ma as-sukhriya shine izgili. Izgili game da halittar Allah gaba ɗaya haramun ne. Misali, sai ka aibanta shi da gajarta. Gajarta halittar Allah ne, aibanta shi ta halittansa wannan kuma haramun ne, saboda Allah ya haramta abin da ake cewa izgili a cikin Alkur'ani. Sannan kar a samu zambo. Zambo shine ashatmu. Zambo shine ka faɗi maganar da ba ma gaskiya ba, wanda akasari zagi irin na Hausawa za ka samu zambo ne. Duk kalmar da za ta ƙunshi ma'anar ƙarya, wannan shi ake ce ma zambo. Kalmar zagi da za ta ƙunshi ma'anar ƙarya, wannan shi ake cewa zambo. Allah ya sa mun gane. Don haka kalmar da za ka faɗa masa idan ya zama akwai zambo, nan ma haramun ne. Sannan kuma kar ya zama akwai abin da ake ce masa asabbu, shine ashar. Ashar shine idan ka ce mar banza saboda ya ce maka banza, wannan ya tsaya kan tsakaninka da shi. Amma idan zagi ya tsallaka har ya kai ga iyaye fa, wannan shi ake cewa ashar, al'ubuwa. Abinda malami yake faɗa, wala ya ta'adda bi shatmihi gaira zalimihi. Waye ya zalunce ka? Shi wanda ne ya ce maka banza, to shi ya ce ma banza. Don haka ba hakkin iyayensa. Kalmar da za ka faɗa in ta taɓa iyayensa, to nan kuma ka wuce iyaka. Don haka dole kalmar da za ka faɗa ta tsaya ainihin a kan shi. Wato kalmar kar a samu akwai ashar a ciki, sannan wal qazafu, kar a samu akwai ƙage. Kaga kenan akwai sharuɗa: kar a samu as-sukhriya, ash-shatmu, as-sabbu, al-qazafu. Sannan la yazidu ala mazlamatihi wa la yata'adda bi shatmihi ala ghairi zalimihi. Yaya, me ake nufi da kage? Shine ya ce maka banza, sai ka ce dolo barawo. Kaga kayi kage. Ya aka yi kasan barawo ne? Dan kawai ya ce maka banza sai ka ce mai barawo, kaga kai kayi masa kage. Saboda a nan bai yi sata ba, me ya kawo kalmar barawo a ciki? Wannan shine kazafi. Wato waɗannan sharuɗa dole sai ka kiyaye. Kiyaye su yana da wahala. Shi yasa Allah ya ce faman afa wa aslaha, da za ka yafe ka gyara halinka yafi, fa ajruhu ala Allah, ladanka yana wajen Allah. Da za ka yafe, ladanka yafi yawa wajen Allah. Wa illa kana mu'tadiyan, in ko baka yafe ba ka nemi ramawa, to wannan sharadi dole sai ka tsare. Ka duba Zubdatu Tafsir, sharhi na Fathul Qadir na al-Imam Shawkani wanda Muhammad Sulaiman al-Ashqar yayi. Akwai al-Muntakhab fi Tafsir al-Qur'an al-Karim. Don haka a nan fatahdidu su'i huna bi annahu min al-qawli imtana'a ma'ahu su'u min al-fi'li. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah ya baka dama idan an cuce ka karama. Abinda aka faɗa maka shine an faɗa ma bakar magana, amma da ka tashi ramawa sai da ka sa hannu. Kaga nan ma ka rama fiye da kima. Saboda haka idan cutar ta tsaya akan harshe, kada a shigar da hannu wajen ramawa. Idan zalunci ya kai ga hannu, to wannan ƙara ga hukuma shine mafi dacewa. Ka duba Aljami'u li Ahkamil Qur'an, tafsirin al-Imam al-Qurtubi a farkon mujalladi na 6. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kana Allahu sami'an, Allah ya kasance mai ji yaya karama. Ya dai baka dama karama, amma fa yana jin yaya karama. Kaga kenan yana nan yana jira karama daidai. Aliman, Allah masani ne game da yanda karama. Idan ka wuce iyaka, to babu shakka Allah yana iya kama ka da wannan laifi. Don haka tana yiwuwa wajen ramawan naka zaluncin naka yafi na wanda ya maka zambo. Shi yasa wato al-Imam Abdurrahman Sa'adi a littafin sa Taysirul Karim Rahman, wato fassaran waɗannan ayoyi na Suratul Nisa a mujallar na farko shafin 317 yake cewa wa ma'a zalika fa'afuhu wa adamu muqabalatihi aula. Ka yafe, kada karama shi yafi dacewa. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah.
Don haka abu na farko da Allah maɗaukake faɗa mana, kana da damar karama zalunci. Allah ya baka dama karama zalunci. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Amma duk wanda zai rama zalunci, to ya tabbata fa ya tsaya daidai zaluntarsa da aka yi. Ka'idar kenan. Abu na biyu da aka halatta maka shine yafewa. La shakka kad abaha Allah ta'ala al-intisara min az-zalim. Allah ya baka damar karama, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka damar ka yafe, kuma ya kwadaitar maka da yafewa din. Kuma wannan shi zaka taras cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali, manzon Allah yake cewa: ya Uqbata bin Amir, silman qata'aka. Ya kai Uquba, idan dan uwa ya yanke zumuncinsa da kai, kai ka sadar da wannan zumuncin. Wa'ati man haramaka, idan wani ya zama yana maka rowan alkhairi, to kai ka riƙa mar kyauta. Manzon Allah ya ce: wa'fu amman zalamaka, kuma ka yafe ma wanda ya cuce ka. Yana mar wasiya, yana masa nasiha. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 891. Akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka ba ta rage wani dukiya. In dai mutum yana ba da sadaka, bayan da za a yi dukiyarsa ta ragu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce sadaka ba ta rage wata dukiya. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan. Matukar mutum yana yafewa, babu abin da Allah yake ƙara masa sai daɗa ɗaukaka. Saboda haka idan akwai mutumin da ke shirya zalunci gare ka, ka sani, kai kuma ka shirya yafewa gare shi. Ka sa ido, ka sa lura, ka gani, za ka ga kullum baya yake ci, kai kuma kana samun ɗaukaka a kan shi. Idan ka hangi wani azzalumi ne ƙoƙarin sai cutar da kai, to kai ka sha ɗamara, duk sa'ilin da ya ƙoƙarin cutar da kai za ka yafe. To har abada wannan bai samun ɗaukaka a kanka, in ji manzon Allah. Ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Babu mutumin da zai yafe face Allah ya ƙara mar ɗaukaka har zuwa mutuwar shi. Wa ma tawaba'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa domin Allah, to sai Allah ya ɗaga shi kuma a duniya kowa ya gan shi. Idan ka ce kana son duniya ta san ka, sai Allah ya dankwafar da kai. Idan ka ƙi duniya ta san ka, Allah sai ya ɗaga ka. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2588. Sayyid Qutb mai tafsirin Fi Zilalil Qur'an ya yi magana mai fa'ida ƙwarai wajen waɗannan ayoyi da muke fassarawa na Suratun Nisa'i, mujallar na biyu, shafin 795. Akwai hadisin da al'imamu Ahmad ya ruwaito, hadisin Abdullah bin Amr bin al'asi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari yana cewa: irhamu turhamu, ku yi jin kai, Allah zai muku jin kai. Waghfiru yaghfirullahu lakum, ku gafarta wa mutane, Allah zai gafarta muku kuma. Kaga kenan idan kuna yafewa, kuna samun yafewar Allah da kuma ɗaukaka a duniya. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2465. Wannan yafe wanda ake magana bai shafi zalunci, wani nau'in zalunci banda wani ba. Kowane irin nau'i na zalunci, kowane iri nau'i na zalunci, idan kana yafe cutan da aka yi ma, na ɗaya za ka samu ɗaukaka akan azzalumi, na biyu za ka samu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, sannan na uku alamar kana da tsoron Allah, domin alamar mai tsoron Allah shine za a samu yana yafewa. Abinda Allah maɗaukake faɗa mana a Suratul Bakara aya ta 237: wa an ta'fu aqrabu littaqwa.
وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yafe shine yafi kusantar da ku ga alamar samuwar tsoron Allah a tare da ku. Alamar samuwar tsoron Allah tana ga wanda ke yafewa. Saboda haka yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihin rayuwarsa yake cike da yafewa. An kashe mar baffa, ya yafe. An kashe masa ‘yan uwa da dama, sahabbai manya, manzon Allah duk ya yafe. Babu laifin da yake da girma kamar a makisa, amma duk da haka manzon Allah ya yafe. Wannan dalili ya sa manzon Allah ya samu nasara akan zamansa da ya yi da kafirai da ma musulmai.
Wala tansawul fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basira. Al-Hasan al-Basri yana cewa kad arkhasa Allahu lil mazlumi an yad'u ala man zalamahu min ghairi an ya'tadi alaihi. Wato halal ne ga wanda aka zalunce shi yayi addu'a. A fahimtar Al-Hasan al-Basri, addu'an kada ta zama na tsanantawa ga wanda yayi zalunci. Wannan fahimta guda kenan kamar yadda muka yi bayani. Yana tafsirin al-Imam al-Qurtubi, yana tafsirin Ibn Kasir, fassaran wannan aya a mujallar na 2 shafin 493. Tafsirin al-Imam al-Qurtubi nan ma ya kawo maganar al-Hasan al-Basri. Fa hazihi hududul jahri bisu'i liman zulima, wanda aka zalunce shi ga dokan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wajen ramawa. Amma wani ya ɗauka dan amma ashar kai ma za ka kunduma ashar, ba haka shari'a take nufi ba. Idan an maka ashar kai ma ka yi ashar, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Allah ya sa mun gane. Idan an gaya maka bakar magana, an halatta maka rama bakar magana. Akwai sharuɗa akan ita wannan bakar magana. Don kalma ta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana cewa as-su'u min al-qawl, as-su'u min al-qawl, mummunar magana. Mummunar magana bata tsaya kan zagi ba. Bakar magana tana da ma'ana da yawa. Idan an gaya maka bakar magana, kana da damar karama, amma sharaɗi a kiyaye waɗannan bayanai da muka gabatar. Idan ya zama ashar ne, ba a rama ashar. Abinda Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim: sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, ya kansa kafirci ne. Akwai hadisin Anas bin Malik, ya zauna da manzon Allah shekara 10, ya ce lam yakunin nabiyyu sabbaban wala fahashan wala la'anan. Manzon Allah bai kasance mai ashar ba, manzon Allah bai magana ta alfasha, manzon Allah baya tsine ma abubuwa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, hadisi na 5684. Saboda haka yafewarka ita ce mafi dacewa. In ka yafe, wani ya zage ka, shari'a ta haramta maka rama ashar. Allah ya sa mun gane. Saboda haka me ya rage maka a wannan lokaci shine ka yafe ko ka yi addu'a. Abu na hakoki guda uku ne. Idan wani ya zalunce ka, an baka damar karama ko ka yi addu'a Allah ya masa kayya, ko ka yafe. To amma idan abin da ya faɗa maka shari'a ba ta yarda karama irin wannan ba, shine kamar ashar. To kaga zaɓi guda biyu ya rage maka, ko dai ka yafe ko ka nemi Allah ya maka sakayya. Idan ya faɗa maka kalma mara kyau, to bai kamata karama ba. Amma duk da haka malamai suna cewa akwai hadisin manzon Allah wanda sahabbansa mutum uku, mutum huɗu suka ruwaito: Abu Huraira, Sa'ad bin Abi Waqas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mugaffal. Waɗannan sahabbai sun ruwaito hadisi daga manzon Allah. Haramun ne a rama zagi, babu kyau zagi. Sibabul muslim fusuqun. Amma in ta kai ga wani ya kunduma ma ashar, manzon Allah ya ce almutasabani ma qala fa'alal badi'i minhuma. Idan wani ya kunduma ashar, sai shi ma wannan ya kunduma daidai yadda aka kunduma mar, ya rama kenan ko? Manzon Allah ya ce to zunubin gaba ɗaya an tara an ɗora akan wanda ya fara ashar ɗin. Kaga bai dai ce karama ba, amma tun da ramawar taka ta tsaya daidai irin ashar ɗin da aka yi maka, manzon Allah ya ce zunubin yana kan wanda ya fara, amma sharaɗi malam ya'tad al-mazlum, sai dai fa idan zagin nashi bai ƙetare na wanda ya zalunce shi din ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, Sunan Tirmizi, ka duba Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 6697. Wato a nan shari'a ba ta yarda ka rama ashar ba, amma da za ka rama ashar din baka da laifi a wajen Allah idan ya zama daidai abin da aka faɗa ma ne. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, lafazinsa ne. In ka duba sharhin hadisin a cikin Tuhfatul Ahwazi, innama kana al-ismu kulluhu alaihi. Me yasa aka ce zunubin gaba ɗaya za a ɗora ma wanda ya fara ashar din? Li'annahu kana sababan litilka mukhasama, saboda shine ya jawo jayayyar da aka samu. Wa qila ismu ma qala lil badi'i aksar mimma yahsulu lil mazlum. Wasu malamai suka ce a tunda dai ashar haramun ne, idan mutum aka masa zagi sai ya rama, to shi ma yana samun zunubi. Amma abin da manzon Allah yake nufi shine zunubin wanda ya fara yin ashar din yafi yawa a wajen Allah subhanahu wata'ala.
Fa in jawaza al-hadd bi an aksara al-mazlum shatm al-badi'i wa iza'ahu sara ism al-mazlumi aksara min ism al-badi'i. Idan mutum wajen ramawa sai ya rama fiye da zagin da aka yi mai, to kaga zunubin sai yana fin na wancan. Wa qila idza tajawaza fala yakunu al-ismu illa ila badi'i faqat, bal yakunu al-akharu isman aidan bi ibtida'ihi. Wa hasilu al-khilaf yarji'u ila khilaf al-i'tida. Ana la'akari ne da kalmar da aka faɗa ma da kuma kalmar da karama, kalmar da aka faɗa maka da kalmar da karama. Babu shakka zagi haramun ne, amma tun da an zage ka ne sai ka mayar da wannan kalma daidai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubi yana kan wanda ya faru, sai dai fa idan lokacin ramawa ka yi fiye da kima. Akwai hadisin da ya zo cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, min arbar riba man yasubbu sabbataini bi sabba. Manzon Allah ya ce yana daga mafi munin riba, mafi munin riba mutum ya rama zagi biyu akan zagi ɗaya. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad da al-Imam al-Bukhari, littafin sa al-Adab al-Mufrad, hadisin Iyad bin Hammad, wanda manzon Allah yake cewa al-mutasabani shaytanani yataharatani yatahatarani wa yatakazabani. Manzon Allah ya ce masu zagin juna shaidanu ne guda biyu. Wannan dalili yasa aka ce bai kamata karama din ba, saboda manzon Allah ya ce in ka ga mutane na zagin juna, wannan ya faɗi kalma, wancan ya rama, manzon Allah ya ce duk shaidanu ne, yatahatarani wa yatakazabani, suna yin ashar, suna yin ƙarya. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6696. Tun da manzon Allah ya danganta su da shaidanu, kaga ya nuna rama zagin haramun ne. Amma a wancan hadisi na al-Imam Muslim da al-Imam Tirmizi, manzon Allah ya ce idan ka rama daidai yanda aka zage ka, a nan zunubin Allah yana ɗora shi akan wanda ya fara zagin, sai dai kawai idan ka faɗa sama da zagin da aka yi maka. Wato me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauta? Saboda hakki na rama zalunci wanda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alkur'ani. Fal ismu alal badi'i bi shatmi, fa in wajahahu al mazlum bil misli fahuma asimani ma'an. Idan mutum ya rama zagi, to kamar dukkansu sun yi laifi ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana ɗaukar laifin a ɗora akan wanda ya fara. Wa in taraka sabba wa shatma hatta law kana mazluman fa huwa ahsan wa atyab. Da dai mutum zai ƙyale zaginsa da aka yi ya yafe, in bai yafe ba ya roki Allah ya masa sakayya, wannan shi yafi dacewa. Akwai wasallam ya ajabu ya tabassam, manzon Allah sai yana ta mamaki, yana ta murmushi, yana ta mamakin hakurin Sayyidina Abubakar, kuma manzon Allah yana ta murmushi. Falamma aksara, lokacin da wancan mutumin fa ashar din nasa ya wuce kima, radda alaihi ba'd qawlihi, sai Sayyidina Abubakar ya maida masa da kaɗan daga cikin ashar ɗin da ya yi, zagin da ya yi, sai aka rama kaɗan, ba duka ba. Fagadiban nabiyu, nan take sai fuskar manzon Allah ta canza, ya fusata, wa qama, manzon Allah ya tashi daga wurin ya tafiyarsa. Falahiqahu Abubakar, manzon Allah ya tashi babu sallama, sayyidina Abubakar ya bi shi. Ya Rasulullah, innahu kana yashtumuni wa anta jalisun. Mutumin nan yana ta kunduma min ashar, kana zaune kana kallo, baka ce komai ba. Falamma radattu alaihi ba'd qawlihi gadibta wa qumta. Dan na rama kaɗan ba duka ba sai ka fushi da ni kuma ka tashi kai tafiya ka. Manzon Allah ya ce innahu kana ma'aka malakun yaruddu alayka, saboda da akwai mala'ika, idan wannan ya maka ashar, mala'ikan yana mayar maka, wannan mala'ika shi yake baka kariya. Falamma radatta alaihi ba'd qawlihi, lokacin da ka mayar da wani sashin zagin da aka yi ma, hadara shaytanu, sai shaytan ya zo ya cike gurbin wannan mala'ikan. Mala'ikan sai ya tafiya shi, saboda dama mai rama zagi ai shaytan ne. Falam akun li aquda ma'a shaytan, bai kamata a ce ina zaune tare da shaytan ba. Wannan yana nuna shaytan da ya zo a dalilin rashin hakurin Sayyidina Abubakar, shi yasa manzon Allah ya tashi. Ai wancan da yake a sharɗin nashi shaidanin ya zo ko? Me yasa manzon Allah bai tashi ba? Ana la'akari da wanda kake zaune da shi. Wanda kake zaune da shi idan ya zama mai haƙuri ne, magana ta ƙare. Wancan da yake zagi, shaidanin sa daban. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mar haka, sai ya ce ya Ababakarin, salasun kulluhunna haqqun, kaga abubuwa guda uku dukkan su gaskiya ne. Na ɗaya, ma min abdin zulima bi mazlamatin fa yughdi anha lillah.
Babu mutumin da za a zalunce shi kowane irin nau'in zalunci, bi maslamatin, ya kau da kai game da wannan zalunci, illa a azzallahu biha nasarahu, face Allah ya ƙara girmama nasaran da zai bashi. Wa ma fataha rajulun babu atiyatin, babu mutumin da zai buɗe ƙofar kyauta ya zama shi kenan kullun kyauta, yuridu biha silatin, yana nufin sada zumunci, illa zadahu Allahu biha kasaratan, face Allah ya ƙara masa yawan dukiya a dalilinsa. Na uku, wa ma fataha rajulun babu mas'alatin, babu mutumin da zai buɗe ma kansa ƙofar roƙo, yuridu biha kasaratan, yana nufin ya tara dukiya ta wannan hanya ba saboda matsala da ta same shi ba, domin akwai wanda ke roƙo don mayar da shi sana'a. Wanda ya mayar da roƙo sana'a saboda ya tara ma kansa dukiya, manzon Allah ya ce illa zadahu Allahu biha qilla, face Allah ya ƙara mar ƙarancin dukiya a dalilin haka. Yana ganin samu ne alhali kuma rashi ne gare shi. Allah ya kare ku. Wannan hadisi yana Sunan Abi Dawud kamar yadda al-Imam Ahmad ya ruwaito. In ka duba tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir yana cewa wa hazal hadisi fi gayatil husni fil ma'ana. Wannan hadisi ya kai makura ta wajen kyau ta ma'anarsa, kuma babu shakka isnadin hadisin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2231. Kuma akwai hadisin Sulaimu bin Jabir al-Hujaimi, ya ce na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce ya Rasulullahi ausini ka min wasiya. Kala, sai manzon Allah ya ce alaika bittiqa'illah, ina maka wasiya ka kiyaye Allah, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka rena wani alkhairi komai kankantan shi, walau an tufrig lil mustasqi min dalwika fi ina'ihi, ko da a ce ruwa ne zaka jawo da guga, wani ya taho sai ka juya mar wannan ruwa, ba ƙaramin alkhairi kai a wajen Allah ba. Aw tukullima akaka wa wajhuka munbasitun, ko ya zama kayi magana da dan uwa ne kuma ka sake fuska a lokacin da kuke magana din, shi ma alkhairi ne. Manzon Allah ya ce masa wa iyyaka wa isbalal izari, ina gargadinka ka daina ƙyale suturarka ta wuce idanun sawu, fa innaha min al makhila, saboda ko ya shafi takama, ya shafi alama ta takama kuma wanda Allah bai so, wala yuhibbu Allah. Wa in imru'un ayyaraka bi shay'in ya'lamuhu fika, idan wani mutum ya aibanta ka, ya kushe ka, ya ɓace ka da wani abu da ya sani game da kai, wani mutum ya san wani abu na aibu a tare da kai sai ya faɗa maka magana na ɓatanci, fala tu'ayyirhu bi shay'in ta'lamuhu minhu, kai kada ka aibanta wannan mutumin ta wani abun da ka riga ka sani game da shi. Da'ahu yaqulu wa baluhu alaihi, manzon Allah ya ce ka ƙyale shi, abin da ya faɗa sakamakon sa ya dawo kan shi, wa ajruhu laka, ladansa kuma Allah ya mayar da shi gare ka. Wala tasubbanna shay'an, kar ka yadda a rayuwarka ka zagi komi. Kaga wannan hadisin ya nuna kada ka rama zagi. Haka ma hadisin Sayyidina Abubakar yana nuna kada ka rama zagi, duk da cewa shari'a ta baka dama. Wannan yana Sahihul Adab al-Mufrad hadisi na 1182 da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi na 2782. Akwai labarin wannan sahabi da ake kiransa Sulaimu bin Jabir al-Hujaimi, yana cikin al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba, Kitabul Adab, man qala la tasubba ahadan wala tal'anhu, hadisi na 3674. Yana ba da labari ya ce ataitu Rasulallah, na zo ga manzon Allah, ban taba ganin shi ba, da na zo na ce anta Rasulullah, kai ne manzon Allah? Kala, sai ya ce na'am, ni ne. Kala qultu, sai na ce ya Rasulallah, i'had ilayya, kai min alkawarin wata magana da zan riƙe har in mutu. Manzon Allah ya ce la tasubba ahadan, kada ka zagi kowa har ka mutu. Wanda shine wasiyar da manzon Allah ya mar. Sai ya ce fama sababtu ahadan, don haka tun daga ranan, tun da alkawari na yawa annabi, ban zagi bawa ba, wala hurran, ban taba zagin mai yanci ba, wala shatan, ban taba zagin akuya ba, wala ba'iran ko ragubi. Tun daga ranan babu kalmar zagi da ta fito bakina. To idan abubuwa biyu ɗin nan ba su yi ba, sai a je na uku, shine addu'a. Shari'a ta baka damar ka yi addu'a, wato shari'a ta baka damar karama idan an gaya maka bakar magana, amma ramawan yana da dokoki. Shari'a ta kwadaitar maka ka yafe.
Na uku shine shari'a ta baka damar ka yi addu'a Allah ya saka maka. Kaga idan aka zalunce ka, kowane irin nau'in zalunci, waɗannan abubuwa guda uku kana da damar su. Su ne hakkokin musulunci akan wanda aka zalunce shi. In ka duba fatawar Lajnati Da'ima, mujalladi na 24, shafin 262, hal yajuzu an ad'u alal muslimu in zalamani? Shin halal ne in yi addu'a akan wani musulmi idan ya cuce ni? Malamai suka ce ya juzu liman u'tidiya alaihi, duk wanda aka masa ta'adi halal ne, wa zulima, wanda aka zalunce shi, an yantasira li nafsihi mimman zalamahu, yana da damar ya rama. Hanyoyin rama wannan guda biyu ne: ko dai ya rama cutan da aka yi masa kai tsaye idan ba zai wuce girman cutan da aka yi mai ba, ko kuma hanyar ramawa na biyu, addu'a'u ala zalimi, yin addu'a akan wannan azalimin biduni ta'addin fi du'a. Amma in za ka yi addu'an nan ma ka yi addu'an mai sassauci, kada ka wuce iyaka. Wanda kaga kenan fahimtar Alhassan al-Basri wanda ya zo cikin littafin tafsirai, domin yana cewa huwa rajulu yazlimu rajula fala yad'u alaihi, kada ka yi mummunan addu'a akan mutumin da ya zalunce ka ko ya cuce ka, sai dai ka yi addu'an da bata wuce na Allah ya kwato maka haƙƙi ba. Kamar misali, Allahumma a'inni alaihi, ya Allah ka taimaka min a kansa. Allahumma stakhrij haqqi, ya Allah ka kwato min haƙƙina. Allahumma hul baini wa baina man yuridu zulmi, Allah ka shiga tsakanina da wannan azalimi. Fa haza du'a'un fil mudafa'a, addu'a kake Allah ya kare ka daga sharrin azzalimi. In ka duba tafsirin Ibnu Kasir, Ibnu Jarir, Ibnu Munzir, akwai a cikin Ad-Durrul Mansur tafsirin al-Imam Suyuti, yana mujallar na biyu shafin 455, duka sun kawo wannan bayani na Al-Hasan al-Basri. Amma al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan fahimtar Al-Hasan al-Basri ne, fahimtar Al-Hasan al-Basri ce cewa in za ka yi addu'a akan azalimi ka yi addu'a mai sauƙi, kar ka tsananta. Wallazi yaktabihi zahirul aya, abin da ayan nan ta nuna mana a zahiri, in ji al-Imam al-Qurtubi, inna lil mazlum an yantasira min zalimihi walakin ma'a iktisadi. In za ka rama to ka tabbata ka yi adalci. Wa in kana mu'minan, idan mumini ne, wato idan za ka rama, rama wannan ko daidai dai zalunci ko addu'an da za ka yi masa idan mumini ne, to ka ɗan sassauta saboda imaninsa, kama qala al-Hasan, kamar yadda al-Hasan al-Basri ya faɗa. Fa amma an yuqabila al-qazfa bil qazfi wa nahwihi fala. Idan misali wani zai maka kage, kai ma sai kamar kage, wannan haramun ne. Wani ya maka ƙarya, kai ma ka shirya masa ƙarya, wannan haramun ne. Ba a rama haram da haram. La takhun man khanaka, in ji manzon Allah, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wa in kana kafira, amma idan kafiri ya cuce ka fa, al-Imam al-Qurtubi ya ce fa arsil lisanaka, ka sake harshenka, babu kaidi, sake harshenka kawai. Wad'u bima shi'ita, ka roki duk abin da ka ga dama, min alhalakati, Allah ya hallaka wannan kafiri, wa bi kulli du'a'in. Yace me dalili? Yace saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, idan manzon Allah yana yin wato alqunut, idza rafa'a ra'sahu min ar-rak'ati al-akhirah, a raka'ar ƙarshe lokacin da manzon Allah ya dago kansa daga ruku'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a akan wasu ƙabilu kafirai: Allahumma shdud wat'ataka ala Mudar waj'alha alaihim sinina ka sini Yusufa. In ji al-Imam al-Qurtubi, manzon Allah idan yana yin alkunuti akan waɗannan kafirai yana cewa Allah ka tsananta musibar ka akan waɗannan kafirai, kabilar Mudar, ka saukar musu da fari irin wanda ka saukar a zamanin Annabi Yusuf. Kaga kenan addu'ar manzon Allah tana da tsanani ko? Ya nuna kenan idan an zalunce ka kana da damar ka yi addu'a mai tsanani akan azzalimi. Sannan yakan ce Allahumma alaika bi fulanin wa fulanin. Amma daga baya ai Allah ya saukar da ayoyi ya dakatar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya daina wannan tsanantawa na addu'a din akan kafirai. Saboda haka mafi alkhairin addu'a da za ka yi akan azzalimi shine irin addu'ar da aka tabbata manzon Allah yana yi kafin ya bar duniya, wanda Jabir bin Abdullah ya ba da labari. Manzon Allah yana cewa Allahumma aslihi li sam'i wa basari waj'alhuma alwarisaini minni wansurni ala man zalamani.
Wa arini minhu sa'ari. Wannan yana sahihul Bukhari, yana littafin al-Imam al-Bukhari, kitabul adab al-mufrad, yana sahihul adab al-mufrad, mujallal na farko, shafin 226. Kaga wannan addu'a ita ce aka tabbata manzon Allah yana yi akan wanda ya zalunce shi kafin ya bar duniya. Wancan addu'a na tsanantawa din, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da umarni ya dakatar da manzon Allah ya daina yin ta. Saboda haka manzon Allah ya daina wannan alqunut din da yake makafirai. Addu'ar da manzon Allah yake yi yana cewa unsurni ala man zalamani, ya Allah ka taimake ni akan wanda ya cuce ni, wa arini minhu bi sa'ari, ko wa arini minhu sa'ari, Allah ka nuna min sakayya na a jikin wannan mutum. Wannan babu laifi. Allah ka nuna min sakayya a jikin wannan mutum, Allah ka taimake ni akan wannan azalimi, Allah ka kare ni daga sharrinsa. Kaga kenan mun dawo ga bayanin Al-Hasan al-Basri cewa rashin tsanantawa akan azzalimi hatta ta wajen addu'a shine mafi dacewa. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda yake Sunan Abi Dawud, Kitabul Adab fi man da'a ala man zalamahu, hadisi na 4909. An sace bargon Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wata riwayar aka ce ya zo mubham, surika laha shay'un, an mata sata. Da aka mata sata, fa ja'ala tad'u alaihi, ta dinga addu'a mai ƙarfi akan ɓarawo. Faƙala laha Rasulullah, sai manzo Allah ya ce la tusabbihi anhu, kada kuma ki ɗebe mai nauyin da yake kansa. Wato abin da manzo Allah yake nufi da la tusabbihi anhu bi du'aiki alaihi, la tukhaffifi anhu al-isma, karki rage mar zunubin. Domin idan ka tsananta addu'a akan azalimi, kana rage mai zunubin zaluncin ka da yi. Domin yana daga nau'in ramawa. Dama abu biyu Allah ya baka dama, ko ka rama ko ka yafi. Ramawan iri biyu ne, ko dai ka rama zaluncin yadda aka maka, ko ka yi addu'a. Addu'an da za ka yi nan kaga ramawa ne. Idan addu'an ka ya zama mai tsanani, to ka rama. In an je lahira babu sauran hakki tsakaninka da barawo, ya tafi da bargo kamar mummunan azaba. In ka duba Aljami'u li Ahkamil Qur'an, mujallal na 6, shafi na 6, al-Imam al-Qurtubi yana cewa abin da manzon Allah yake nufi da ya gaya ma Aisha, Allah ya kara mata yarda, la tusabbihi anhu, wato la tukhaffifi al-uqubata anhu yawm al-qiyamah. In kin tsananta addu'a akan azalimin nan, to kina rage mar kuma uqubar da Allah zai masa a ranar tashin kiyama. Wa tanqasi ajruki hunaka, ladanki yana daɗa raguwa. Duk sa'ilin da kake cewa Allah hallaka azzalimi, sai ana rage maka lada, ana rage ma hakkin naka da azalimin ya danne. Wannan dalili yasa wato malamai suke cewa addu'an da kake akan azzalimi, kamar misali in ka duba Subulus Salam na al-Imam San'ani, Subulus Salam yana cewa wa haza yadullu ala anna zalima yukhaffafu anhu bi du'a'il mazlumi alaihi. Abinda manzon Allah ya gaya ma Aisha ɗin nan, Allah ya kara mata yarda, yana nuna cewar duk sa'ilin da kake addu'a akan azzalimi, to Allah yana rage ma azzalimin nan zunubin da ya aikata maka. Saboda addu'an da kake ba ta faɗuwa banza, Allah yana saka maka. Tunda Allah yana saka maka fa, shi kuma a can ba zai yiwu a ce zunubin ka yana tare da shi ba. Idan kana samun sakayya a dalilin addu'an, can kuma zunubin yana raguwa a gunshi. Saboda wannan addu'an da kake a dalilin addu'an, Allah yana iya saukar da musiba a kan shi. Kaga kenan an riga an biya ka hakkin zaluncin tun ba a bar duniya ba. Wannan hadisi na Aisha yana Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 2468, wanda yana nuna cewar lallai idan za a yi addu'a akan azzalimi, bayanin Alhassan albasari, a sassauta, kada a tsananta. Akwai ma hadisin da al'imam Muhammad ya rawaito na labarin Aisha ɗin da Allah ya kara mata yarda. A cikin wannan hadisi manzon Allah yana cewa da'ihi, ki ƙyale barawan nan, ya riga ya yi sata, ƙyale shi. In ka duba sharhin hadisin Aunul Ma'bud na Sunan Abi Dawud, mujallal na 10, shafin 427, yana cewa wa ka'annahu sallallahu alaihi wasallam ra'aha wa hiya al-ghadab wa hiya fil ghadab, fa ashara ila anna muktaba al-ghadab tatmim al-uqubati lahu. Kamar manzon Allah ya ga Aisha tana cikin fushi, sai yana mata ishara da cewa to ai fushin nan yana daga Nau'in uquba da ake ma wanda ya miki laifi. Wa du'a wa alaihi yukhaffifu al-uqubata anhu. Addu'an da kike mar yana rage miki uqubar da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa. Falla'iqu bizalika, mafi dacewa tarku du'a shine kar ma ayi addu'an. Wa muraduhu sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah yake nufi ga Aisha, an tatruka du'a, ta daina addu'a din, la an tatimma lahul uquba, saboda a ranar tashin kiyama uquba za ta cika a wajen shi, domin duk wanda ya zalunci dole Allah zai yi hisabi. Amma in ka zauna kana addu'a, addu'an naka ɗin nan yana rage ma azzalimi nauyin uqubar da take kansa. Wannan shine abin da malaman hadisi suke faɗa. In ka duba Subulus Salam, Aunul Ma'bud, Aljami'u li Ahkamil Qur'an, An-Nihayat fi Garib al-Hadith wal Athar, fassaran kalma ta la tusabbihi anhu bi du'aiki, Ibn al-Asir ya kawo fassaran wannan cikin littafinsa, yana cewa bi du'aiki alaihi ay la tukhaffifi anhu al-isma alladhi istahaqqahu bi sarika. Zunubin da barawo ya cancanta ya samu, idan kana yawaita addu'a a kansa zunubin yana raguwa. Amma ba laifi ba ne saboda kayi addu'a akan wanda ya zalunce ka. Wannan ya tabbata sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali, akwai labarin Sa'ad bin Abi Waqqas zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya nada Sa'ad bin Abi Waqqas a matsayin gwamna a Kufa ta Iraq. Labarin yana Sahihul Bukhari, abwabu sifati salati, babu wujubil qira'ati lil imami wal ma'mumi fi salawati kulliha fil hadari was safari wa ma yujharu fiha wa ma yukhafat, hadisin 722. Jabir ya ba da labari, Jabir bin Samura ya ba da labari, ya ce lokacin da Sayyidina Umar ya nada Sa'ad bin Abi Waqqas gwamna a Kufa, mutanen Kufa suna da matsala, ba su zaman lafiya da shugabannin, sai suka kawo ƙara wajen Sayyidina Umar. Shaka ahlul Kufa Sa'adan ila Umar, suka kawo ƙaran Sa'ad bin Abi Waqqas ga Sayyidina Umar cewa suna da damuwa da shi. Fa arsala ma'ahu rajulan aw rijalan ila al-Kufa. Sayyidina Umar ya hada wasu mutane aka tafi tare da shi gwamnan, aka je Kufa din, a bi mutane a yi tambaya unguwa unguwa, shin gaskiya ne korafin da ake akan gwamnan nan? Fa sa'ala anhu ahlul Kufa walam yada masjidan illa sa'ala anhu. Duk masallatan Kufa sai da aka zagaya, za a haɗa mutane a masallaci. To jama'a, an samu kuka ne ya isa ga shugaba, shine Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya turo mu mu zo ga mu ga gwamnan nan ga ku, shin gaskiya ne abin da ake korafi gwamnan nan yana yi? Ka duba adalcin Sayyidina Umar. Gaskiya ne, ga gwamna a gaban talakawa, kowane masallaci sai kowane masallaci yusnuna ma'arufan, suna yaba ma Sa'ad bin Abi Waqqas, suna cewa ai mutumin ƙwarai ne, sahabin manzon Allah, yana kyautata zama da jama'a. Hatta da kala masjid li Bani Absin, ya shiga wata unguwa. Wannan unguwar ana kiran su unguwar Banu Absin, suna da masallaci. Lokacin da aka tafi wannan unguwa, faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, ana kiransa Usama bin Qatada, inkiyarsa Abu Sa'ada. Amma izna shattana, tun da ka haɗa mu da Allah, to zan gaya ma gaskiya, wannan gwamnan la yasiru bi sariya, baya shirya ma tawagar mayaka a tafi yaƙi wai saboda ɗaukaka addinin Allah, a babu. Wala ya kasu bi sauya, idan an tafi yaƙin aka samu ganima baya raba ta daidai, azzalimi ne. Wala ya adilu fil qadiyya, ko ƙara aka kai gabansa to fa mutum ba zai kai labari ba in yana da gaskiya, saboda murdiya. Kaga ya ba da baƙaƙen shaida akan Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi kadai ne ya faɗi mummunan shaida akan Sa'adu a duk garin Kufa. Kaga ya zalunci Sa'adu. Sai Sa'ad ya ce, amma wallahi la ad'u wan nabi sallallahu alaihi, na rantse da Allah zan yi addu'a abu uku yanzu. Shine kawai. Allahumma in kana abduka haza kaziban, ya Allah idan wannan bawan naka ƙarya ya faɗa a kaina, kamar ya an wasu matan, ya tashi ne saboda ya nuna wa mutane kansa, ya faɗi magana duniya ta ce ba kamar wani. Saboda akwai mutumin da zai zagi babban mutum saboda ya ɗaga kansa. Hikima ce. Idan aka ce maka ga babban mutum a guri, wani yana son a san shi, sai ya aibanta wannan babban mutumin, sai idanu su koma kan shi. Kaga ya cutar da wani, ya yi amfani da cutar da babban mutum don ya samu tsani na ɗaukaka. Shine Sa'ad ya ce, to idan wannan mutum Ya faɗi wannan bakar magana a kaina saboda ya samu tsani, duniya ta san shi. Fa'atil umrahu, ya Allah ka bashi tsawon rai. Wa atil faqarahu, ka tsawaita mai talauci. Wa arridhu bil fitan, sannan Allah ka jarabce shi da fitina a rayuwarsa. Yake na abubuwa uku ne. Wanda ya yi wannan addu'an fa kawun manzon Allah ne. Sa'adu bin Abi Waqqas yana cikin waɗanda suka fara karɓan addinin musulunci. Wa kana ba'du idza, don haka wannan addu'a da yayi nan take ta kama wannan mutumin saboda kar yayi. Allah ya bashi tsawon rai, in ji wanda ya ruwaito labari. Ya ce in ma aka haɗu da shi yakan ce shekun kabirun maftunun, tsoho ne tukub wanda ya samu fitina. Asabat ni da'awatu sa'adin, addu'an Sa'ad bin Abi Waqqas ne ta same ni. Abdul Malik yana cewa fa ana ra'aituhu ba'adu, ya samu tsawon rai, ya tsufa tukub, hatta saqata hajibahu ala ainihi min al-kibari, saboda yawan tsufa sai da fatar saman idansa ta sauko ta rufe idanunsa. Ya tsufa tukub, amma duk da haka innahu la yata'arrabu lil jawari, da zaran ya ji muryar budurwa to zai taho bakin ƙofa yana leƙawa, yagmizuhunna, yana juya, yana neman inda suke. Kaga kenan ya samu jarabar fitina din da Sa'ad bin Abi Waqqas ya masa addu'a kai, wanda alamar da wuya ya gama da duniya lafiya. Wannan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 453. Kaga yayi addu'a ne saboda an zalunce shi. Addu'an da yayi na zaluntarsa da aka yi, kaga ta saba ma nau'in zaluncin da aka yi mai, sannan addu'an nashi ya fi tsanani akan zaluncin da aka mar, kuma wannan ba laifi ba ne. Ya nuna kenan halal ne kayi addu'a mai tsanani akan wanda ya zalunce ka. Amma dai abin da malamai suke faɗa bisa la'akari da hadisin manzon Allah, matuƙar ka tsananta addu'a akan azzalumi, to fa hakkin ka ɗin nan yana faɗuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai labarin Sa'id bin Zaidin, shi ma yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muhammad bin Zaidin anna Arwa bintu Uwaisin, akwai wata mata da ake kiranta Arwa bintu Uwais a garin Madina. Atat Marwan bin al-Hakam, ta zo ga Marwan dan al-Hakam, mustaghitha min Sa'id bin Zaid, tana neman agaji game da makwabcinta, shine Sa'id bin Zaid, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta kawo karan makwabcinta, makwabcinta sahabin manzon Allah ne, shine Sa'id bin Zaid. Ita Arwa bintu Uwais ta ce ma shugaban Madina a lokacin, Marwan bin Hakam, tana ce mar zalamani ardi wa galabani haqqi, makwabcina ɗin nan ya zalunce ni, ya fi ƙarfi na akan hakkina, ya shiga filina, ya shiga filina. Kuma makwabcinta ne bil aqiq. Farakiba ilaihi Asim bin Umar. Marwan bin al-Hakam ya turo Asim bin Umar, ya turo Asim bin Umar. Na'am, shi yana Damascus. Asim bin Umar ya taho Madina. Asim bin Umar shine ƙaramin yaron Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara musu yarda. Ya turo shi a matsayin wanda zai je ya saurari ƙara tsakanin Sa'ad bin Sa'id bin Zaidin da ita wannan mata da take tuhumar shi. Sa'id bin Zaidin ya shiga filinta. Faƙala, da aka zo sai ya ce, aka ce ga makwabciyarka ta kawo ƙaranka, ka shiga filinta. Sai ya ce ana azlimu Arwa haƙƙaha, yanzu ni ne na cuci Arwa hakkinta har ta iya ƙara na da cewa na shiga filinta? Fa wallahi laqad alqaitu laha 600 zira'in min ardi min ajli. Yana cewa a dalilin haka filin da ta ce na shiga na ƙyale mata, kuma daga ma tsakanina da ita na ƙara mata zira'i 600, na ƙara mata zira'i 600. Yana gaya ma Asimu bin Umar bin Khattab, na ƙara mata zira'i 600. Dalilin da ya sa ba zan yi jayayya da ita akan fili ba, saboda ni da kunnuwa na ji manzon Allah yana cewa ma min man akhadha min haqqi imri'in min almuslimina shay'an bighairi haqqin, duk wanda ya ɗauki wata dukiya ko hakkin wani cikin musulmai ba tare da cancanta ba, tuwiqahu yawmal qiyamati hatta sab'i arbin, sai Allah ya rataya masa Girman kamar wannan filin da ya yi zaluncinsa a ninka shi kamar girman duniya sau bakwai Allah ya rataya mai lokacin da za a fito daga kaburbura zuwa hisabi. Don haka zalunci game da fili abu ne wanda ke da haɗari, yana cikin alkaba'ir. Ni na ji manzon Allah ya faɗa. Don haka don in kuɓutar da kaina, tunda tana da awar na zalunce ta, na ma ƙara mata zira'i 600 na filina. Ya ce kumi ya Arwa, fakhuzi alladhi taz'umina annahu haqquki. Ki tashi ya ke Arwa, ki ɗauki duk hakkin da kike da awar cewa naki ne, na danne. Faqamat fatasahhabat fi haqqihi. Wannan mata dama buƙatar ta kenan, ta shiga hakkin wannan sahabi na manzon Allah, kuma har filin da ya ƙara ma duk ta handame. Wannan sahabi ya ce da uha wa iyaha, ku ƙyale ta, ba fili ba, duniyar ma barin ta za mu yi. Yana cewa fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah yana cewa man akhadha shibran min al-ardi zulman, duk wanda ya ƙara ma kansa taƙi guda na fili a duniya, fa innahu yutawwiquhu yawm al-qiyamati min sab'i ardin. Allah maɗaukaki zai rataya masa kamar girman duniyan nan bakwai a wuyansa in za a tashi fili zuwa hisabi. Ƙasa bakwai za a ninka a rataya mar a wuya a ce to jika. In ka duba sharhin hadisin na littafin al-Imam al-Khattabi, yana cewa lahu wajhani, ahaduhuma anna ma'anahu an yukallaf naqala ma zalama min hafil qiyama ila al-mahshari. Al-Imam al-Khattabi ya ce abin da malamai suke fahimta game da wannan hadisi na manzon Allah, daidai wannan fili da kai zalunci za a ninka shi a ranar tashin kiyama ninki bakwai a ɗora maka lokacin da za ka tashi daga kabari zuwa hisabi. Wa yakunu ka fi unuqihi, zai zama kamar sarƙan wuya. Daidai filin da kai murdiya za a ninka girma bakwai a ɗora ma a wuya. Shine sarƙan mutum daga fita daga kabari zuwa tsayuwa wurin hisabi. La annahu tuwika haqiqa. Na biyu, malamai suna cewa ma'anahu annahu yu'aqabu bil khasfi ila ardi 70, za a nutsar da shi har zuwa ƙasa ta bakwai. Fatakunu kullu ardin fi tilka halati tauqan fi unuqihi, ya zama kowace ƙasa tana wuyansa kenan, ya ratsa ta kafin nan ya fito, sannan ya tafi filin hisabi. Wato akwai azabar da Allah zai wa mutum saboda ya yi zaluncin fili. Shine ya ce Allahumma innaha qad za'amat anni zalamtuha. Ya Allah, wannan mata, bayan ya faɗi wannan, shi wannan sahabi bayan ya ce ya bata, ya Allah, wannan mata innaha qad za'amat anni zalamtuha, tayi da awar na cuce ta. Fa in kanat kazibatan, in ƙarya take, fa'ami basaraha, ya Allah ina roƙonka ka bata makanta, wa alqiha fi bi'riha, kuma ka jefa ta a rijiyan filin, wa azhir min haqqi nuran yubayyinu lil muslimina anni lam azlimha. Sannan ya Allah ka fitar da gaskiya na haske da za ta nuna wa duniya ba ni na zalunce ta ba. Ta ce fa baina hum ala zalika, ita tana ganin kamar shirme ne. Ka san azalimi bai tunanin cewa akwai ranar da Allah zai kama shi, gani yake ya ci bulus, saboda haka ba abin da zai faru. Ita wannan mata, wanda ya ba da labari ya ce id salal aqiqu bisailin lam yasil misluhu qat, sai aka samu ambaliyan ruwa a garin Madina, ba taɓa samun irin shi ba. Fa kashafa anil haddi allazi kana yakhtalifani fihi, wannan ambaliyar ruwa sai gashi ya buɗe ainihin alamar wato beacon ɗin da ake saɓani a kai, sai ga alamar iyaka tsakanin shi da ita wannan mata ya fito a fili. Fa idza sa'idun qad kana fi zalika sadiqan, labari ya yaɗu garin Madina ko ina, sai zuwa ake ana kallo, cewa ashe wannan sahabi na manzo Allah gaskiya ya faɗa. To amma bayan haka sai aka samu wata ɗaya tak sai ta makance. Bayan wannan ambaliyar ruwa ta samu makanta. Fa baina hiya tatufu fi ardiha, wata rana tana tafiya cikin gonan nata, wannan filin, id saqatat fi bi'riha, ta fada cikin wannan rijiya, shine ajalinta. Fa kunna wa nahnu gilmanun nasma'ul insana yaqulu lil insan, wanda ya ba da labari ya ce a dalilin haka har ma aka samu karin magana akan Arwa. Karin magana ake da ita wannan mata, za a ce a amaka Allahu kama a'amal Arwa, Allah ya makantar da kai yanda ya makantar da Arwa. Ba da wannan kaman ta zama abin misali ga mutane. Fala nazunnu illa annahu yuridu al-arwa allati Min alwahsh fa idha huwa innama kana zalika lima asaba Arwa min da'wati Sa'id ibn Zaid. Wannan addu'a ce ta sahabin Annabi Muhammad. Kar ka ɗauka sahabbai kaɗai Allah ke amsa musu. Wannan hadisi ya tabbata da yawa daga manzon Allah. Akwai lafazin al-Imam Ahmad, akwai lafazin al-Imam Tirmizi, hadisin Abu Huraira, hadisi daga sahabbai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'a guda uku Allah yana karɓan su babu shakka. Na ɗaya, da'awatul mazlum, wanda aka cuce shi. Ba wai sai waɗannan sahabbai ba, in an zalunce ka, in ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Kuma ko da kafiri aka zalunta ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. Wannan yana cikin hadisan manzon Allah. Wa da'awatul musafir, da addu'an matafiyi, wa da'awatul walidi ala waladihi, da kuma addu'ar mahaifi akan ɗansa. Wannan hadisi yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 905, ya zo da riwayoyi masu yawan gaske. Wannan ya nuna cewar idan ka yi addu'a akan azzalumi yana daga nau'in wato rama zaluncin da aka yi ma, nau'in rama zaluncin da aka yi maka. Duk in matuƙar ka yi addu'a Allah ya saka maka, to kar ka yi tamani kuma a lahira kana da wani rabo mai yawa game da wannan haƙƙi da aka yi maka na zalunci. Saboda haka me yafi dacewa gare ka? Haƙuri shine mafi dacewa, don in kai haƙurin nan shine zaka tashi a lahira da lada mai yawa. In ka yi addu'a to sakayyarka tana jikin addu'a, yana da kyau mu gane. Kuma Allah ya yi alkawari zai karɓa, zai maka, zai karɓi addu'anka ya biya ma buƙata. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.